Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Ko ɗaya bai daina sona ba, hasali ma dole ce ta sa ya rabu da ni, ba don ya yi niyya ba. Ƙaddara ce da ba ta wuce kan kowa. Ina ji a jikina za mu koma duk daren daɗewa. To ni kuma yaya za ki yi da ni? Suka zuba wa juna ido kafin ta ɗauke nata idon. Babu yadda zan yi da kai da ya wuce in baka haƙuri. Ba zan yi haƙuri da ke ba, kin san na faɗa miki ba a taɓa jarabta ta da son wani abu tamkar ki ba. Tun ranar da na soma ɗora idona a kanki, duk lamurana suka tsaya, komai ya kwance min, babu abin da nake duba face ke ɗin kawai. Ana yin so da ƙauna ba lallai sai an cimma burin aure ba. Ana nuna kulawa da riritawa ba lallai sai an yi aure ba. Ba ni da zaɓi, duk abin da kika zaɓa zai zamo zaɓi na. Ban fahimce ka ba, ta faɗa a razane. Ya ce, na san kin gane abin da nake nufi, amma bari in baki abin a buɗe, ba kamar yadda kike kallon shi a rufe ba. A yanzu mutanen da suka san kansu, suka san abin da rayuwa take nufi, suka nuna son su da ƙaunarsu da kulawarsu, ba wai sai igiyar aure ta ratso ba. Amma ni zan bi duk wanda ke hankalinki da tunaninki zai iya ɗauka. Bi ma'ana in bi duk abin da kike ganin yin shi shine daidai. Idan zaki aure ni, na shirya aurenki. Idan ko za ki nuna min so da kulawa, ba sai mun yi aure ba, saboda kin ce zuciyarki a kulle take. To na shirya, dama ni ban damu da sai an saka ni a zuciya ba. Gangar jikin ita na fi so. In na same ta, to zuciyata ta sha zamanta a datse. Ta dafe ƙirji tare da zaro ido, domin ko ta gama fahimtar shi ciki da bai. Ni? Allah ya tsare ni da abin da kake magana a kai. Da dai in aikata alfasha, gara in mutu tun lokaci na bai yi ba. Allah ya sutura buƙui, in ji kishiyar mai doro. Ki fahimce ni mana Sadiya, na yadda ba za ki aure ni ba. To ina so ki yarda da ni in samu abin da nake so a tare da ke. Zan baki duk abin da kike so, komai girman shi. Raina ne kaɗai ba zan iya baki ba. Ke ko shi zan iya baki. Don haka maganar kasuwanci ma da muka zo domin shi, ki bar shi, zan riƙa baki kuɗi adadin yadda kike so a kullum. Matuƙar za ki yarda da buƙatata. Gabanta ya yi ta harbawa, kai canta da kunnuwanta suka jiyo mata ƙazaman kalamansa. Kai canta, kai canta, kai canta, kai canta, kai canta da idanunta ya rufe har ta kasa hasasu abinda zai je ya dawo a tsakaninta da Alhaji Kuda. Har muddin da raina wallahi ba zan iya abin da kake nufi ba. Kar Allah ya bani ikon yin wannan kwamacalar a rayuwata. Na gode ƙwarai da taimakonka gare ni, amma ka sani na haƙura da wannan business ɗin. Ban san haka ba ne da ban biyo ka ba, da dai in yi karuwanci gara in yi bara in ciyar da kaina. Don haka ina roƙonka don Allah, don manzon Allah, ka maida ni da ka ɗauko ni. Ya ce, Sade kenan, kar dai ba za ki dubi buƙatata ba. Ban taɓa neman wani abu a rayuwata na rasa ba. Gara ki zo ki agaji kanki tun kafin ki zo kina da kyan sani. Ina samun duk abin da nake so a kuma lokacin da nake so. Shi ya sa ma nake jin na same ki na gama. Ta ce, baka same ni ba, ba kuma za ka same ni ba. Don haka a yau zan bar garin nan. Ko a ƙasa ne sai na koma ƙasata. Da sauri ta tashi ta soma haɗa kayanta. Wai tafiya ta tashi. To masu sauraro, ba dan ba dan ba, da sai in haɗa ta da aljani Raugatul Agwanu ya dawo da ita Najeriya. Amma bari dai mu gani za ta iya dawo da kanta da ƙafan? To masu sauraro, mu koma gidansu Inna, mahaifiyar Abdallah. Sannu isasshe, sai yanzu ka ga damar zuwa kiran da na yi maka? To da kyau, meye labarin tura Talatu gida da kai yau tsawon kwana 3? Kana ganin ka tara ne ya sa ka watsa Talatu gida? Me yasa ne Abdallah kake manta alheri, kake saka alheri da sharri? Ashe Talatu ba za ta zarta komai a gare ka ba? Wai me ke damun ka ne? Inna, don Allah ki rinka bincikar abin da ke zuwa tsakanina da baiwar Allah nan. Inna, ke fa ke ba da kafar da Talatu take yi min duk abin da take yi min. Haba inna, ta yaya sai dai ni in bi abin da take so? Haka ake aure? Ba ma wannan ba, ko kin san ƙarfe nawa ta dawo a shekaran jiya?
To tun 8 na safe ta fita bata dawo ba sai 1 dare. To ina ko auren 'yan iska muka yi, kina ga ta kyautu in zuba ido? Ina ta tara numfashinsa. Shi ne ka tura ta gidansu? To ai ka san tana karatu ko? To ba na son jin komai. Tashi sahunka a likafa ka je ka dawo da Talatu. Ban son jin komai. Idan kana ganin ka tara dukiya shi yasa ka kori Talatu, to baka rabu ba, domin kuwa ba za ta yi maka sanadin arziki ba ka ce za ka tozarta ta ba. Bisa tilas ka yi haƙuri da Talatu duk abin da za ta yi maka. Shi kowane mutum ai da halin shi ake zama da shi. To shikenan inna, zan je, amma ina so ki san wani abu ɗaya. Allah shi ne ke azurta wanda ya so a kuma lokacin da ya so. Haka shi ne ke talauta wanda ya so a lokacin da ya so. Ina rantsuwa da Allah babu abin da Talatu ta isa ta yi min na game da samu da rashi face Allah. Bari in faɗa miki wata magana wadda baki santa ba. Wallahi tallahi duk wata dukiya da ke gare ni a yanzu ta Sadiya ce. Kuɗin sunan marigayi Mustapha ne ta bani, ta ce in je in ja jari. Wannan kuɗin ne a yau suka zamo abin da suka zamo. Ni babu abin da auren Talatu ya zame min face tashin hankali da kuma haɗa ni da ke da take yi. Zan zauna da Talatu ne saboda biyayya a gare ki ba don son raina ba. Inna ta ce, to ka zauna da ita ɗin saboda ni. Ai ni na hango amfanin zamanta tare da kai. Dama ai duk yadda yaro ya kai da hangen nesa, ai ba zai taɓa hango abin da babba ya hango ba. Ko da kuwa zai hauri min tsiwa. Tashi ka je, na gode da biyayya. Iyaye wasu mutane ne masu daraja waɗanda suka zarta komai a wajen ɗansu, in dai shi ɗan ya san abin da yake yi, ba irin su Kabir Mashi ba. Masu sauraro, ku je ku ji littafin Zan Fasa Kwai. Ku ji abin da Kabir Mashi yake wa iyayen shi. Ba a ɗaga wa iyaye murya, ba a musu, duk abin matuƙar bai saɓa da shari'a ba, komai suke yi daidai ne, ko da ko ba a daidai ɗin ba ne. Babu yadda za a yi da su sai dai a nema musu gyara a gurin Allah. Shi yasa yake haɗewa don inna ba abokiyar sa'insa ba ce, uwa ai uwa ce. Da haka ya yi mata salama bayan ya bata kuɗin da ya saba bata a kullum ta duniya. Bayan ya ɗauke duk hidimar ci da shanta, ita da Aminatu da ake shirin yi wa aure, wanda shi ya yi komai na auren, suka rabu tana saka albarka saboda Allah ya yi ta mace ce mai son abin duniya. Shi yasa tun can farko Talatu ta siya imaninta. Kai tsaye ya buga mashin ɗin ya nufi gidansu Talatu. Ba dan innar ce ta ce ya je ba, da wallahi da ya bar ta bari kuma na har abada. Ko da ita ce autar mata, ya zama dole ya san abin yi. Ba zai yiwu Talatu ta ɗora mishi ciwon zuciya ko hawan jini ba. Ya isa gidansu Talatu kai tsaye ya shiga inda ya arba da Talatu. Ta dube shi a sheke ta ce, ina fatan saƙona ya riske ka ta hannun Fatsume. Ya dube ta fuska a ɗaure ce, kar ki ji da wai, ina rantsuwa da Allah idan kika sake duban idona kika kira sunan mahaifiyata gatsau, zaki na damar furici ko a nan gidan naku. Yo ba sunanta ba ne? Sunanta ne, ko za ki sake faɗa? Kaga ba ni kawai ka juya abinka. Ta miƙa mishi hannu. Ko ba a faɗa maka ba, na ce a rubuto min takardar sakin aurena. Ko ba ta baka ka kawo min ba, to in ma ba ta faɗa maka ba, ai ni yanzu na faɗa maka. Rubuto min kawai ka juya. In dai ba kana da gado a gidan nan ba. Ai ka san nan dai gidan ubana ne, bare ka yi min gori ko? Kamar yadda ba ke kika sa na aure ki ba, ba kuma ni na yi niyya ba. Jona min akai bisa dole. To bari in je inda aka jona min ɗin sai mu yi magana. Amma ai ke baki isar ba, baki da zaɓi sai abin da aka zaɓa miki. Ya raba ta ya shige, ya bar ta da jinyar kalaman da ya gasa mata. Ta yi kwafa ba komai, iyayenta ne suka ja mata. Kuma menene Abdallah ya mata? Ta bi bayan shi don ta ji abin da zai je ya dawo. Mama ta tarbe shi cikin fara'a suka gaisa a mutunce, kasancewar daɗi bai dawo ba. Ta kawo mishi ruwa da lemu, inda haushi ya kama Talatu. Don me za a bashi ruwa a gidansu bayan cin mutuncinta da ya yi? Momi ba ta yi mishi batun komai ba, kasancewar batun ba nata ba ne, na daɗi ne. Sai ta yi ta jan shi da hira. Suna hirar ne daɗi ya shigo, da azama ya tarbe shi. Abdallah kai ne a gidan? Ya ce, eh daɗi, barka da zuwa. Momi ta kawo mishi ruwa bayan ta yi mishi sannu da zuwa. Yanda Talatu ko uhum bata ce ba, bare ta yi mishi sannu da zuwa. Sai da suka yi sallar magariba da isha kafin suka dawo. Dadi ya tara su gaba ɗaya, ga Momi ga Talatu ga jarumi El Najib. Ya ce, Yawa Abdallah, dama ina son ganin ka. Na yi ta kiran wayarka a kashe tun shekaran jiya. Eh, haka ne Daddy, babu caji ne, yanzu haka ma tana shago, sai dai ɗayan layin ne na Glo. Daddy ya ce, ba wani abu ba ne. Dama Talatu ta zo tana jan kafa, ta ce wai ka ba ta kashi har ka karya ta a hannu da kafa. Sai dai na yi mamakin yadda ta yi saurin warkewa ba tare da an ɗora ta ba. Je kama na ji ƙarya take ɗin, ai na san ba a yin abu babu dalili, da akwai abin da ta yi wanda ya sa ka karya ta ɗin. Ban nemi jin komai daga gare ta ba, saboda na san halinta ciki da bai. Dama bari ne sai na ji ta bakinka, saboda na san kai ba za ka faɗa akasin abin da yake gaskiya ba. Abdallah ya yi murmushi ce, Daddy, ina rantse maka da Allah, ko da yatsu ban nuna Talatu ba, bari in dake ta har ta karye. Daddy ya dube ta ya ce, shin haka aka yi? Ta gyaɗa kai. To me yasa ne kika zo kika yi min ƙarya cewa ya karya miki hannu da ƙafa, ko kore na ne kika yi? Ta yi shiru. Laifi na farko kenan. Mu je zuwa Abdallah. Abdallah ya ci gaba da cewa, Daddy, Allah ya sani gajiya ne da halin da Talatu ta tsiro min da shi har na ce ta taho gida. Tabbas kafin aurenmu na san tana karatu, shi yasa ma ban ga abin a bakon lamari ba, sai dai abin ya zarta tunanina. Talatu tana yo min yaye-yaye na gardawa maza abokan karatunta a gidana. Da na yi mata magana sai ta ce abokan karatunta ne, babu kuma yadda za a ce ba za ta shigo da abokan karatunta ba. Shi ma dai na saka ido na ƙyale. Abin da ta yi min wanda na ji ba zan iya ɗauka ba shine wanda ya yi sanadin da na ce ta taho gida. Kawai biki aka yi na wani abokin karatunta, ta je fati ban sani ba, sai kusan 12 dare ta dawo. Da na yi mata magana sai ta ce gobe ma akwai dina kuma sai ta je, me yiwuwa ma ta kwana. Ban zaci da gaske take ba. Tun 8 ta fita bata dawo ba sai ɗayan dare. Amma kafin ta tafi sai da na sake jaddada mata cewa kar ta je. Sai cewa ta yi in ma dare yayi kar in jira ta, in rufe gidana, tana da ɗan makulli a wurina. Ni kuma sai na sa aka sauya min sakatar. Yawwa, Allah ka yi min daidai wallahi, cewar Momi. Abdullahi ya ci gaba da cewa can na ji ta soma dukan gidan. Na banza da ita sai makocina ne ya fito ya kira ni a waya. Yake sanar da ni ga ta nan a ƙofar gida. Na ce mishi ni gaskiya ba zan buɗe mata ƙofa ba, sai dai ta zo gidansa ta kwana. Ko ni ce kuwa abin da zan yi kenan, cewar Momi. To sai dai makocin nawa a gidan shi ta kwana. Da safe bayan na buɗe gidan ta shigo har ta kwanta, na ce ta tashi zan datsa gidana ta taho nan. Wannan shine abin da ya faru. Daddy ya cika ya batse, ya dube ta cikin takaici ya ce, haka aka yi ko kina da abin cewa? Ta yi shiru tare da sunkuyar da kai ƙasa. Magana nake miki, ko duk cikin rainin da kika yi min ne, kina ji ina magana kin yi banza da ni. Baki da baki ne? Ta ce, ina da shi, bani da abin cewa. Kenan dai haka aka yi. Ta ce, eh. Daddy ya ce, to ina so ki kawo min dalilinki na ƙetare maganar mijinki kafin ki kawo min dalilin da ya tsaida ki har ƙarfe 1 dare. Shin haka kika ga uwarki na yi min? Ban taɓa aje kara ta tsallake ba, ba tare da izini na ba. Ba ta taɓa yi min abin da ban yarda da shi ba. Ban taɓa cewa kar ta yi ta yi ba. Shin koko digiri ɗin da kike takamar kina da shi shine ya koyar da ke haka? Ta yi shiru don ta san kashin ta ya bushe a yau. Ba za ki yi magana ba? To amma Daddy, ai shi ma yana min ba daidai ba, me yasa zai faɗi sharri na ba zai faɗi alheri na ba? Don ba ki mishi ba, cewar Momi. Yanzu kenan haka da ke, wai ke ma har marar mutunci ce? Da aurenki da komai ki kwashi jiki ki tafi fati cikin ƙarti ku yi ta gogayya da maza? To ko zan ƙyale ki akan komai, ba zan ƙyale ki akan wannan ba. In ban da lalacewa ina mace ina abota da maza. Duk matan garin nan ki rasa aboki sai namiji? Wannan ba ɗabi'ar mu bace, ba kuma irin tarbiyyar da muka baki bace. Can kika tsince ta a waje, mai yiwuwa kuma a cikin yin digirin ne. To ba laifi. Ta sani sarai cewar babu laifi ga Daddy, laifin ne mai ɗan banzan yawa. Ya dubi Abdullah ya ce, kai haƙuri don Allah, babu abin da zan ce maka da ya wuce haƙuri, duk da kai ma da laifinka. Me laifin shi? Faɗar Momi. Da ya ƙi zuwa ya sanar da ni abin da take yi mishi. Aure ai yana nufin ibada da kuma nutsuwa, ba wai cutarwa ko baƙin ciki ba. Ina so daga ranar yau idan ka ce eh, ta ce a'a, don Allah garzayo ka sanar da ni. Makaranta kuma idan baka ra'ayinta daga yau na soke ta. In dai ba karatun aljanna ba ne, an bar shi daga yau. Maganar kuma gardi ya shigo maka gida da sunan abokin karatu ne, to wannan ruwanka ne.
Ka bar shi ko ka ɗauki mataki. Ni kuma a matsayina na uban Talatu na baka dama na ɗaukan mataki a kanta a duk abin da za ta yi maka. Kai sani cewa nauyinta ya fita daga hannuna ya koma kanka. Tun ranar da aka zarga igiyar aurenku, kai ne wanda zai amsa tambaya akan duk abin da Talatu ta yi a yanzu da ma na gaba. Ni kam na fita ko babu sabulu tun daga ranar da na baka aurenta. Don haka sai ka kula. Mai yiwuwa kai baka yi aikin da Ubangiji sai kama ka ba, amma idan baka yi sannu ba, wannan sai ta yi maka jagora an ƙurmusa kota kai da ita. Don haka karɓi bulaliyan nan ka soma ladabtar da ita tun a nan gaban idanuna. A yi haƙuri don Allah Daddy, in ji Abdallah. Idan baka amsa ba har da kai zan haɗa in buge ku kai da ita. A nan ne Abdallah ya yi sororo, ai Dad ya katse shi da cewa, wataƙilan dai kana ga kamar wasa nake ko? Karɓi na ce, ya faɗa a ɗan hasale. Ya karɓi dorinar ya ɗan yafa wa Talatu sama-sama sau uku. Duka na sosai har inga tana sharɓe hawaye da majina. Idan kuwa ba haka ba, kai ma za ka ji a jikinka. Bulala biyar ƙwarara Abdallah ya wa Talatu kafin ya maida wa Daddy bulala. To da kyau, haka ake yi wa matan yanzu, amma ka ga da mahaifiyarta ce ta yi min laifin duka, to da sai in saka bakin rigata in yi kamar zan kaɗe mata kura, saboda ba halinsu guda ba, ba kuma da gangan ta yi ba, sai dai kuskure. Ni da za ka iya ma, ai da ka ƙara aure, da bata kawo maka iskancin da take yi ba. Tunda ta raba ka da matar arziki uwar 'ya'ya, ai ita ce matar arziki, matar rufin asiri. Idan za ka yarda wallahi da zan yi maka komai, kuma zan zaɓa maka yarinyar kirki mai mutunci. ‘Yar abokina ce, me ka gani? Nauyi yake ji ya ce baya so ga mutumin da ya nufin yi mishi alheri. Har ga Allah babu wata mace a gaban shi face Sadiya, sai dai ya rasa inda ta shiga. Ya kasa lalubo ta. Abu ɗaya ya sani shine baƙin cikin da Inna ta ƙunsa mata ne ya sa ta ɓoye kanta, ba ta buƙatar ganin shi. Sai dai ya lashe takwabin nemo ta duk inda ta shiga. Baka ce komai ba, Daddy ya katse shi ya ce, to Daddy, ai me? Ka je ka yi shawara, zan neme ka in ji abin da ka ce. Yin aurenka shine kaɗai cikar burina. Saboda matan biyu ai rahama ne, idan baka ji daɗi a nan ba sai ka ji a can. Ni ma abin da ya sa ban yi biyun ba, ɗaya gare ni tamkar da huɗu. Tashi ka je abinka. Ya auno wa Talatu harara. Tashi ki bi mijinki. Kuma bari ki ji in ƙara gaya miki magana ɗaya, matuƙar dai ba da arziki za ki zo gidan nan ba, to kar in ga ƙafarki. Can inda na kai ki gidan miji, can nake so ki dawwama har ki mutu. A nan ko yanzu baki da muhalli, sai in dai taimakonki za mu yi kamar yadda muka yi miki alfarma kika kwana uku. Sai ki ji ki riƙe saboda gaba, gidan miji shine abin tunƙaho ba gidan iyaye ba. Bata iya tankawa ba, yo me ma za ta iya cewa? Ai wallahi Daddy ya gama da ita har abada. Daka ta fito daga gidan tana shakar hanci, ta dube shi, ta dubi mashin ɗin. Waiwa zai hau ba dai ni ba. Allah ya kwaɓe tsautsayi da asara. Ko ka mance mota gare ni da har kake turo min gwatsar mashin ɗinka? Ya yi murmushi wanda ya kular da ita. Au, ka ga abin dariya a tare da ni? Koko don an saka ka ka dake ni shine kake min dariya tamkar ka ga kayan hauka? To bari dariya don ka doke ni, ka bari mana ka ga inda zan sauke tsiyata ni ma. Ai ka bar dukana a banza. In ma ka doke ni to ai da akwai inda zan je in rama. Ya kuma yin murmushi. Ai kin ji dai abin da Daddy ya faɗa. Na ji, Allah ya sa kai kuma ka ɗauka, don na rantse da Allah babu abin da zan daina sai dai Daddyn ya tsire ni a tsinken tsire. Don haka ka je, zan kira Jibril ya zo ya ɗauke ni. Ina jiran in ga matakin da za ka ɗauka. Babu matakin da zan ɗauka face tarihi ya maimaita kanshi. Tun da na gane zuma sai da wuta, mata kuma sai da koya ladabi kamar yadda Daddy ya bani umarni. Haka kuma ko da wai kar ki yarda in ga wani gardi a gidana, don na gaji da halayyarki irin ta dabbobi. In kunne ya ji. Menene ma abin da za ka yi idan Jibril ya zo gidanka? Za ki gani, ganin idonki. Idan za ka burge ni sai in ce idan Jibril ya zo gidanka ka sa bindiga ka harbe shi ko ka sa mishi wuƙa a maƙoshi. Kai har wani namiji ne da za ka yi min hargagi? To mazan ƙwarai dai ba irin ka ba, tsami gaye. Kuma bari ka ji, kada ka ga Daddy ya yi min faɗa har ya baka umarnin dukana. To in ma ka doke ni to ina da inda zan je in rama. Kuma duk wani batu da Daddy ya faɗa ni a gefen kunnena na ji su. Babu kuma abin da zan fasa.
Ina so in ga abin da za ka yi. Za ko ki gani, ganin idonki. Ya zama dole in mallaki bulaliya, don Allah ki gayyato min gardi a gida, ki ga abin da zai faru. Bata kula shi ba, sai ma ta ɗauki waya ta kira Jibril. Yawa Jibril, don Allah ka zo, ina ƙofar gidanmu, ka zo ka ɗauke ni, ka kai ni gidana. To sai ka zo. Ta dube shi tare da jan tsaki. Ya tada mashin ɗin ya yi gaba abin shi. Minti 15 a tsakani sai ga Jibril ya faka motar. Ta shiga ya ja motar suka tafi, suna zantawa akan rashin zuwanta makaranta kusan kwana 3. Ta sanar da shi, wai fa so ake a soke min karatun nan Jibril. Ai kuwa kar ki soma wannan sakacin. Shekara nawa kina karatun nan? Rana tsaka a ce ki bari? Ai ka bar shi kawai Jibril. Yaushe zan yarda da wannan baya ba zanen? Har aiki wallahi sai na yi. Sai dai duk abin da za a yi sai dai a yi. Da dai ya fi kam, wannan shine 'yancin. Da haka suka nufi gidan, suna tafe suna zantawa. Kallo ɗaya za ka yi mata za ka gane lallai ta haɗa abubuwa da yawa, tun daga kyau, dukiya, ilimi, ƙasaita. Kai a komai ma ta yi nasarar samun abubuwa 100%. Tana da kyau tamkar ita ta yi kanta, fara ce tas mai matsakaicin jiki, ba ta da ƙiba. Haka kuma ba ta da rama, tana sanye da leshi mai ruwan hoda. An yi mashi ɗinki irin na manyan mata masu duniya. Tana tafe da baƙin mayafi mai kala-kala, hannunta sanye da zoben zinare, bakinta ɗauke da haƙorin maka wanda idan ta yi magana yake bayyana ya kuma ƙara mata kyau. Tana sanye da takalmi mai tsini. Tafiyarta ma abin duba ne, ƙamshi kuwa tamkar an yi ɓarin turare a jikinta. Kai duk yadda zan fasalto wannan baiwar Allah a siffar kyau, to gani da ido shine kawai raba gardama. Nancy kenan, ƙawa ce ga Falmata, ga kuma ita ma ɗiyar gidan sarauta ce. Kuma a yanzu haka tana auren wani mashahurin mai kuɗi wanda shi kanshi bai san iya abin da ya mallaka ba. Shi yasa Nancy ke tsula tsiyarta yadda ta ga dama. Shi yasa ma ta yi amfani da iliminta da wayewarta ta samo mijin nata a hannu, ta kuma riƙe shi ƙam, sai abin da ta ce ake yi, sai abin da take so ake yi. Kai a taƙaice ma ita ce da linzamin shi a hannunta, sai inda ta kaɗa shi. Don haka a yanzu Nancy ba ta da matsalar komai, shi yasa yau ma ta tuno da aminiyar tata Falmata, har ma ta wanko kafarta ta kawo mata ziyara. Motarta ta faka a ƙofar gidan Sarki Abdurrahman. Ganin motar irin tazarta sa'a ce ya sa fadawan suka zube suna gaishe ta. Mace ce mai son a girmama ta da kambaba ta. A take ta ɓalla jaka ta ɗebo kuɗi ta soma raba musu kafin ta danna kanta a cikin gidan, kai tsaye ta nufi sashen Falmata. Ƙamshinta ya soma yi wa Falmata sallama. Haba, ni dai na san wannan ƙamshin. Sai Nansin duniya. ‘Yar iska, sai yau kika tuno da ni? Eh, lallai Falmata ba ki da ta ido kam. Wannan zumuncin in ba dan ni ba da ke ɗabbaƙa shi, idan take ne ma za a yi shi? To, sharri zaki min kenan, ki ce ba na zuwa gidanki ko? To ai sai a saka lissafi a shekara sau nawa kika zo inda nike. Ni ko ban zo a shekara ba zan zo sau 4 ko ma sama da haka. Ke ko sai sa'ar gaske ki zo sau 2. To faɗa min mai zumuncin a tsakaninmu ni da ke. Kai Nancy, kin iya bankaɗa wallahi. Ni dai ma tura wannan gefe, sannu da zuwa. Ai dole a tura zance gefe tunda kin gano ke ce a ƙasa. Kai Nancy masu duniya, kina jin daɗin ki wallahi. Ta gidan Alhajiji, kin ga yadda kika koma kuwa? Ina fa zan gani tunda babu wata matsala da take kawo min farmaki. Wannan kan ai sai mu daga wannan sai wannan, kai abin da babu daɗi wallahi. A'a, ai ko idan kika yarda kika zauna da matsala a rayuwarki a yanzu ke kika so. Ni dama na san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya. Kishiya har uku Falmata ka zauna da su kuma a ce babu matsala? Da da sanyin idaniya ma da abin zai zo da sauƙi, amma takaici 10 da 20. Falmata ta sauke ajiyar numfashi. Don ma baki san abin da ke faruwa ba Nancy. Ai na faɗa miki Nancy ta yi ciki ko? Ta zaro ido. Kika bari don Allah? Baki faɗa min ba? Ai da kin faɗa min da na yi miki wani abu a kai. Kinan dai ita ce mai sa'a, ta zo a baya ita ce a gaba. Kuma gida zai zamo nata ita da abin da ta haifa. Ku ku zama 'yan kallo. Amma gaskiya na ga sakacinki ke da ragayen kishiyoyinki marasa tunani da tsinkayen mai gobe za ta haifar. Ni fa shi yasa tun farko na yau tufkar hanci. Don ni kam in dai ina da rai da lafiya, batun takaicin wata abu wai ita kishiya sai dai in tsince shi ga irin ku masu dogon barci har da yawun baki. Falmata ta rabka tagumi ta ce, inda matsalar take Nancy, duk inda na so in nuna ƙwanjina Abin sai ya zamo tamkar yin harara a duhu. Gidan sarauta wani irin gida ne da baka da damar yin abu gaba gaɗi. Kin dai san komai Nancy, matakan tsaron da ke kanmu sai su kawo min tarnaƙin da ina ji ina gani na zama sokuwa, sauna kuma shashasha. Ai sai ki zauna, mai yiwuwa kina da mafita. Ina na ganta Nancy? In dai da ina da ita ai da ban damu ba. Yanzu amaryar taku ta haihu ne ko kuwa? Eh, ta haihu, sai dai tana dabo. Ai babu wani daban da za ta yi a ƙasa. In ma da akwai shi, to bai wuce na haɗiyar baƙin ciki da za ku yi ba, ke da banzayen kishiyoyinki. Wai a ce kaza uku ta gaza romo, ku duka a rasa wadda za ta yi huɓɓasa ta gazarar kanta. Wallahi ni kam kun bani haushi. Eh, ba za ki gane ba Nancy, sai dai idan ba a yi min yadda zan gane ba. Yanzu ai ba ku da wani gara da wani zai yi muku ko ku yi wa kanku. Gama ai ta gama, sai dai gyaran Allah. To ai baki sani ba Nancy, a yanzu haka wai an nemi yarinyar an rasa. Kamar yaya an rasa? An gudu da ita? Waye da wannan aikin? Wata baiwa ce mai kula da ita, yanzu haka cikin neman ta ake. To da ɗan sauƙi sauƙi, sai dai kina ga babu lauje a cikin naɗi? Kamar na me fa? To sauran kishiyoyinki mana. Kai bana zato, domin kuwa su ɗin ba su damu kamar yadda na damu ba. Kima ɗin ba damuwa kika yi ba, ƙaryar banza ce. In dai kin damu, da kin nemi tudun da kika dafa. Shi yasa na ce miki ba za ki gane ba Nancy, lamari ne a sarƙaƙe. To bari ki ji in faɗa miki, duk wanda ke so sai ya tashi tsaye ya nuna so yake ya samu. Ko Allah cewa yi tashi in taimake ka. Ke ko ɓarawo da ke sata sai ya je inda zai yi satar yake samu. Don haka tashi tsaye ki nemi taimako, ba wai taimako ta iske ki a kan gadon kwananki ba. Ni inda za ki biye ni ma, ai da har matan sarkin nan kin tankaɗe ƙeyar 'yan banza. Ki zamanki daga ke sai shi. Amma kamar ke ɗiyar da sarauta ta haifa, sarauta ta aura, ki bige da kishiya da bayanki. Ina a ce daga kishiyoyin naki, daga 'yar hakimi Kilishi sai ta bafade Alawiya, sai ta Malam Baduku Abida. To don Allah ba ci baya ba ne kishi da talaka, har ma ka yi sake da shi talakan zai yi abin da kai baka yi ba. To ina shawartar ki da ki farka, idan kuma barci kike yi ki tashi, idan mafarki kike yi to ki san abin yi. Yar kuma da taɓata da an ganta da ba a ganta ba, ai ta kafa tarihi. Ko ba komai a ce ta taɓa haihuwa. Yanzu to Nancy, me abin yi? Abin yi shine nake faɗa miki a yanzu. Ki san abin yi. Idan har kin shirya, to ni ma na shirya baki agajin gaggawa a matsayina na aminiyarki. Ai kuwa wallahi na shirya tsaf. Dama sanadi nake jira sai gashi kuma. To mu dai ɗan saurara mu ga abin da Allah zai yi a kai. Idan ta dawo sai mu ɗora aiki. Idan ko bata dawo ba sai akalar ta juya ga uwar. Tunda ta fara haihuwa abu ne mai sauƙi ta kuma wata haihuwar. Amma idan aka ɓadda ita, kin ga mun daƙushe wancan kaifin. In ya so sai mu juya ga sauran kishiyoyin. Kin ga sai gidan ya zamo naki ke ɗaya. Amma in ban da ke Falmata, duk a cikin ƙawayenmu wace ce kika gani da kishiya? Sai fa ke ɗaya ƙwal. Kuma fa haka ne wallahi. To ni dai yanzu bari in je, sai na ji ki. Suka miƙe suka fito don taimata rakiya. A daidai sashen Abida suka ci karo da Abidar ta fito. Kar da yake ce min wannan ita ce ta yi abin da ku ba ku yi ba. Ita ce fa da kanta Nancy. Kai namiji dai a bar shi a gurin shi. Dube ta da Allah kamar agwagwa. Wai ya ga abin so a nan. Abida ta dube ta ba tare da ta tanka ba. Ko da yake mai yiwuwa ne ta zarta ku tsinkaye, shi yasa ta zo a shiryenta. Wa ma ya sani abu a duhu, cewar Falmata. Ni me zai haɗa ni da irin wannan gorillar a gidana? Ai ko 'yar aiki ba na jin tana da masauki. Da haka dai suka yi sallama akan za su zage damtse sai sun ƙwato wa Falmata ‘yanci. To sai mu bi su mu ga wainar da za a toya. To masu sauraro, mu koma gidan Abdallah. A ƙofar gida ya kafe mashin ɗin shi, ya ja ya tsaya da nufin ya ga shin da gaske Jibril ɗin zai kawo ta. Yana zaune a kan mashin ya hango motar ta shawo kwana.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.